وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu daidai wannan lokaci, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wa'annan lokuta da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi ibadunmu. Wanda alhamdulillahi wannan littafin da muke karantawa ko muke tunatar da juna a kai, wanda ke magana akan sanin ibada a sauƙaƙe, wanda malam ya ɗauko bayanai da dama a cikin wannan littafin nasa wanda suke magana akan nau'uka na ibada, da farawa akan yadda ake yin tsalki da arwalla da su taimama da shafa akan huffi da sauransu. Wanda alhamdulillahi malam mun idasa bayani akan wa'annan hukumce-hukumce, yau zai fara mana bayani akan abubuwan da suka shafi sallah. Abubuwan da suka shafi sallah, malam zai fara mana bayani akan lokutan sallah. Kamata yayi musulmi ya zamanto ya san kowane sallah, ya san lokacin sallah. Sawan kana da agogo baka da agogo, idan da za ka shiga cikin wani daji larura zai kama ka wanda zai sanya ka yanzu dole lokacin sallah ya shigo, ya kamata ka yi sallah, to baka ce tunda baka da agogo ai ba za ka yi sallah ba. Kenan wannan abubuwan da mutanen da su suke ƙilga lokutan sallah kuma suke fahimtar su. Amma yanzu alhamdulillah zamani ya canza da aka samu sauran agogin ne da wasu sauran wasu kaya na na'ura na zamani waɗanda suke nuna mutum ma lokacin sallah idan ya shigo ma za ga ya kira sallah ko ya nuna maka saura lokaci kaza da sauransu. Amma alhamdulillah yana da kyau shi ma musulmi ya zamanto ya san wa'annan, ko da babu wa'annan kayan da na'urorin da ake amfani da su, ya zamanto za ka iya amfani ko za ka iya gane lokacin sallah idan ya shigo. Sallah ta farko da malam ya gaya mana cewa yake lokacin sallah a zuhur ya fara da ita. Yake sallah a zuhur lokacin yana farawa ne daga lokacin da rana zai karkata daga tsakiyar sama, daga lokacin da za a yi ranar take zawali, bi ma'ana lokacin da rana yake tsakiyar sama, to wannan lokaci sallah a zuhur bai shigo ba. Amma ranar yana fara karkata, ranar yana karkacewa daga wannan lokacin sallah a zuhur ya shiga. Shine malai ce mana daga wannan lokaci lokacin sallah a zuhur yake shiga har zuwa lokacin da inuwar komai zai zamanto kwatamkacinsa. Da za ka aje wani abu a ƙasa, za ga tsawon wannan abun da inuwar tsawon inuwar wannan abun sun zo daidai. To wannan lokacin shine ke nuna lokacin sallah a zuhur ya kai ƙarshe kenan. Kenan daga lokacin da rana take karkata har zuwa lokacin da inuwar komai yake zuwa daidai wannan lokacin, to wannan lokacin shine ƙarshen lokacin sallah a zuhur. Lokacin sallar la'asar shi kuma daga lokacin da inuwar komai yake zuwa daidai in shi tsawon shi daidai har zuwa lokacin da inuwar duk wani, har zuwa lokacin da rana za ta faɗuwa. Kenan daga lokacin da malai ce mana inuwar komai yake zuwa daidai insa har zuwa lokacin da rana za ta faɗuwa, wannan lokacin shine ake kira lokacin sallah la'asar. Sai dai yana da kyau, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine a sallaci wa'annan sallolin dukkaninsu a farkon lokacinsu, musamman ma sallar la'asar. Yin sallar la'asar yana da mahimmanci ƙwarai, duk da cewa dukkanin sallolin nan sun zamanto salloli ne da ya kamata musulmi ya kiyaye su da yin su a cikin lokacin da aka ƙayyaje. Amma shi sallar la'asar Allah subhanahu ta'ala da kansa ya ƙara ƙarfafa akan kula da wannan sallah da yake ce mana a cikin Qur'ani mai girma, hafizu ala salawati was salatul wusta, wanda mafi yawancin maluma suka ce abin da ake nufi da salatul wusta ita ke sallar la'asar. A cikin wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya mana cewa man fatathu salatul asr faka'annama witira ahluhu wa mal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce duk wanda sallar la'asar ya shige shi bai samu yin sallar la'asar a cikin lokaci ba, bai sami yin sallar la'asar a cikin jama'a ba, to wannan mutum kamar ya rasa iyalansa ne ga baki ɗaya da dukkanin dukiyoyin shi. Kenan wanga ke nuna mana lokutan ga na sallah ko wa'annan salloli abubuwa ne da suka zamanto ya kamata musulmi ya sanya su su ne na farko wanda zai rinka kula da su a cikin addininsa. Domin sallah don girmanta da falalarta da darajanta, bayan kalimar shahada na shiga musulunci, sallah ita ce rukuni na farko. Bayan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ka ce wa iqamus salat, da sayar da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi yake farkon abun da za a fara yi ma bayi hisabi ayyuka a ranar tashin kiyama yake shine sallah. In dai sallar nan na mutum ya gyaru, to duk wani abin da zai zo baya gare zai zo da sauƙi. Idan kuma sallar bata gyaru ba, to duk wani abin da zai zo baya ba zai zamanto mai daɗi ba. Kenan wannan abin da yake nuna mana cewa ya kamata musulmi ya zamanto ya kula da sallah. Ka sanya wannan sallah shine abin da ka fi damuwa da shi. Ka sanya wannan sallah shine komai naka a gaban shi, yana gaban komai naka. Ba wai ya zamanto sallah ka mai da sallah ko yin sallah kamar al'ada. Idan ka ga mutane sun yi a lokaci, kai ma za ka yi. Idan ka ga mutane sun jinkirta, kai ma baka damu ba. Kai bal wani idan ma ya ga ba a kula da shi ma ba zai ma yi sallan ba, yau a yi gobe ba a yi. Ko a rana ɗaya idan ya yi azuhur ba zai la'asar, in ya yi magariba bai isha'i, ko in ya yi isha'i dama bai yi magariba ba. To zan shi ya kamata mu kiyaye 'yan uwa. Wani malami yake faɗa cewa idan kana son ka gane matsayinka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya matsayinka yake a wurin Allah, to ya ce to ka dubi sallan nan ya matsayin sallah yake a wurinka. Idan kai mutum ne wanda ka damu da sallah, kai mutum ne wanda ya zamanto kana sallah a cikin lokuta ba ka jin daɗi, duk lokacin da aka ce lokacin sallah ya zo dole sai ka yi wannan sallan sannan hankalinka zai kwanta. Ko idan kana cikin bacci ne sallah ya huce ka ba cikin son haka ba, za ka shiga cikin damuwa sosai. To kasancewa lalle alhamdulillah matsayinka a wurin Allah yani matsayi ne wanda ya zamanto ka gode ma Allah. Sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata na da, duk lokacin da suka zo sallah suka ga wani daga cikin masallatan da suke sallah tare bai zo ya yi sallah a wannan ranan ba, sai kaga sun je a gidansa suna yi mishi jaje akan cewa ashe wani ba a samu aka zo sallah, to Allah ya kare kiyaye gaba, Allah dai ya kare kiyaye gaba, kamar wani abu ne ya same shi na musiba. Dan su sun san falalan sallah cikin jama'a, sun san kuma falalan wannan sallar da ake yi. Saboda haka malai ce mana lokacin sallar la'asar shine daga lokacin da inuwar komai yake zama daidainsa har zuwa lokacin da rana za ta faɗuwa. A cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana don nuna mahimmanci wa'annan sallolin, yake ce man taraka salatul asr faqad habita amalu. Duk wanda ya bar sallar la'asar to ya tabbata ce ayyukansu dukkaninsu sun ɓaci. Kawai ka bar sallar la'asar da gangan, baka yi shi a lokaci ko ka kwanta, to manzo Allah ya ce idan ka bar sallar la'asar, ba wai ana magana wanda bai sallace shi ba, kawai mutum ya yi sakaci sallar la'asar, to kamar wanda ya zamanto ne ayyukansa dukkaninsu ya lalace. Sallar magariba kuma lokacin sallar magariba yana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi. Daga lokacin da rana ta faɗi har sai lokacin da wannan jajajen nan na gabas zai fara tafiya. Wannan lokacin shine lokacin magariba. Daga lokacin da rana ta faɗi har ƙarshen lokacin da wannan jajajen zai fara tafiya, lokacin nan za a ce lokacin sallar magariba ya fara hita kenan. To lokacin sallar isha'i shi kuma daga lokacin da wannan jajajen na sama na gabas ɗin ya fara tafiya ya fara bacewa, to wannan lokacin sallar isha'i zai farawa. Sannan kuma zai ci gaba har lokacin da dare zai yi tsakiyar dare. Wannan shine lokacin sallar isha'i. Kuma sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an fi so a jinkirta yin sallar isha'i in dai babu wani larura ko wani cutarwa wanda zai zama to mutane za su damu, za a cutar da su akan yanayin su da abin da suke ciki, to wannan an fi so a jinkirtar da sallar isha'i.
Maimako a ce ana yin shi ƙarfe 8 ne misali, ko 8:30, a kai shi 9 ko 9:30 ko abin da ya kama da haka, matuƙar babu cutarwa a ciki. Wannan shine malai ce mana. Kuma sallar asuba, ita kuma wannan sallar asuba tana farawa ne daga lokacin da alfijiri zai fito, daga lokacin da alfijiri yake fitowa har zuwa lokacin da rana za ta fito. Kenan daga lokacin da alfijiri yake fitowa har zuwa lokacin da rana za ta fito, duk wannan lokacin sallah ne na asuba. Sai dai daga lokacin da rana ta fito shikenan kuma wannan lokacin sallah asuba ya ƙare ga wanda ya zamanto yana son yin sa ba tare da wani uzuri ba. Dan shi mala ya nuna mana nan ga mahimmanci kula da wa'annan sallolin, wa'annan lokutan da addini ya gindaya mana, kamata ya mu kula da su kuma mu yi wa'annan salloli a cikin wa'annan lokuta. Kar mu bar yin wa'annan salloli a cikin wa'annan lokuta don saboda kasala ko don saboda rabkanuwa. To wannan ya zama to in muna yin haka ba Allah ya gyara ba, za mu iya shiga cikin wa'anda Allah subhanahu ta'ala yake siffanta su akan cewa wani halaka zai iya tabbata a gare su domin sun zamanto masu rabkanuwa ne dangane da sallah. Kenan rabkanuwa dangane da sallah da rashin kula da sallah yana aifar da hushin Allah da kuma halaka da kuma la'anta Allah da zai tabbata ga mutum. Kenan kamata ya mutum ya zama ya kula da wannan sallolin, saboda Allah subhanahu wataala yake ce fawailul lil musallina, sai ya ce alladhina hum an salatihim sahun. Yace hakikatan halaka ko taɓewa ya tabbata ga wa'anda suke masu sallah masu rabkanuwa da sallah, ba za su yi sallah a daidai lokacin ba. Mutum ne za ka ji kaga an kira sallah, shaidan sai ya ce maka a ai ka bari sai nan da minti 2 kai ka je masallaci, ko sannan ka tashi ka yar wallah. Sai lokacin ikama yayi ka je ana ikama, sai shaidan ki a bari ba matsala, ai ka samu raka'a na farko, ai za ka samu raka'a biyu ko uku. Sai lokacin da ya zama to an idasa sallah, shaidan ki ai babu matsala, za ka samu jama'a ta biyu, akwai wanda za su zo daga baya su ma su yi sallah, za ka same su. Zai yana nan zaune bai tashi ba, da ƙarshe shaidan sai ya yi ta raya mai cewa ai babu matsala, in an jima ka yi. Haka haka za ta yi ta zama, musamman ma saura mata masu sallah a gida suna da wannan rafkanuwa sosai. Mace ce za ka ga lokacin sallah a zuhur ba za ta yi a zuhur ba sai can kusan la'asar, ko ta haɗa a zuhur da la'asar, ko ta haɗa magariba da isha'i. To gaskiya wannan ya zama to haɗari ne, mutum bai aniya zai iya faɗa cikin wannan halaka da taɓewa da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana kashedi akan cewa mu yi aniya kar mu faɗa a cikin wannan. Kenan abin da ya kamata idan muka ji lokacin sallah ya shigo, ya zamanto mu yi ƙoƙarin tashi zuwa sauke wannan farali. Saboda rashin tashi wannan zai sa shaidan ya yi ta mana wasa da hankali har lokacin da sallah za ta kubuce mu, shikenan kuma za gani za mu iya abin sai ya zama mana jiki, ya zama mana sabo. Da fata Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye mu. Sannan mu san aikata lokuta, mutum ya zamanto ya aikata sallah a cikin lokacin da ake son, a farkon lokaci, to babu wani aikin da ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala kamar wannan. Domin an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa wani aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Aka tambaye shi ayyul amalu ahabbu ila Allah, sai manzo Allah ya ce mi as-salatu ala waqtiha, shine mutum yayi sallah a lokacin sallah. Kenan yin sallah a lokacin sallah babu wani aikin da ya fi soyuwa ga Allah subhanahu ta'ala kamar shi. Da kaga an kira sallah ka tashi ka fara kira, ka fara shiri na sallah dan ka sabke wannan farilla. Idan gida kice kuma da kin ji an kira sallah ki tashi ki arwallan ki sallah. Domin manzo Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, kai sallah daidai wannan lokaci, ba ka jinkirta sallah ba. Idan kun mai zuwa masallaci ne, zaman to kai kwaɗayi zuwa sallah dan ka samu sahun harko. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cikin wani hadisi cewa da mun san abubuwan da falala da daraja da ladan da ke cikin sahun harko yake, da za mu yi ƙoƙari da rigangantowa akan wannan, mu yi ta cunkoso don kowa na so ya samu wannan sahu na harko, da koda da jan ciki ne da kuma rairahe za mu je mu samu wannan wurin. Amma don saboda rashin sani haka da rashin karanta ko kuma koyon neman sani haka, sai ga mutum bai ma damu ba. Mutum ne za ga ya shigo a masallaci, maimakon ya yi ƙoƙari ya zamna sahun harko, shi ya zo lokaci na harko, Sai ga ya zo ya zamna can sahu na biyu ko na uku yana nahila. Sai wanda ya zo can ƙarshe zai zo shiga sahu na farko ya samu wannan falala. Magabata da akwai wanda cikin ƙissar rayuwarsa ake cewa sai da yi kusan shekara 50 ya ce ƙabara harrama ba ta taɓa shige shi ba. Wannan farkon kabbaran da liman ke kabbara harrama Allahu akbar, ya ce wannan kabbarar ba ta taɓa shige shi ba sai da yi shekara 50. Ba wai kwana 50 ba, ko sallah 50, ko sati 50, ko wata 50, shekaru 50. To ina da gare mu, ya yanayin mu yake dangane da sallah? Ya kula da sallah yake a cikin zukatanmu? Ko mu ce kwana nawa muka yi muka samu kabbara harrama? Wani za ka same shi a wuni sallolin nan guda biyar da wuya ya samu wannan kabbara harrama na wannan wunin gabaki ɗaya. Ko da yaushe ya zamanto masubuki, sunan shi ma malam masubuki, da ka gan shi da an sallame za ga shi ke tashi yana sallah. Akwai wanda an ma san su da haka. To kar ka bar ya zamanto a san ka da wannan siffa. Wanda masallacin unguwanku ko masallacin ma'aikatanku duk lokacin da aka yi sallah da an sallame, ko da yaushe kana cikin wa'anda ake ga sun tashi suna ramka sallah. Ka yi ƙoƙari su wa'annan da ke zuwa gaba suna sallah, ka yi ƙoƙari kai ma ka yi munafasa da su. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Dangane da wannan ku zamanto kuna da ganganto, kuna kokowa, kowa yana so ya samu wannan. Amma ba ya zamanto siffarka da yadda aka sanin ka akai, da an ce wannan sai ake a shi wannan ne ke tashi yana sallah daga baya. Da fata Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu kuma ya sanya mu daga cikin wa'anda za su kiyaye wa'annan sallolin a cikin lokutan su, kuma masu yin wa'annan sallolin a daidai lokacin da addinin musulunci ya sanya mana. Daga cikin abubuwan da malai mana karatu akai ko ya mana bayani akai akan cewa waye wai sallah ya zamanto wajibi a kansa. Shin kowa ne za mu ce sallah ya zamanto wajibi a kanshi a cikin kowane irin yanayi, a cikin kowane irin hali, ko akwai wa'anda sallah ya zamanto wajibi a kansu, akwai wasu kuma da sallah bai zamanto wajibi a kansu ba, ko akwai lokutan da sallah zai zamanto ba wajibi ba ne akan mutum, ko da yaushe ko wani irin yanayin da ake ciki sallah wajibi ne akan mutum? To shine malai ce mana abu na farko da ya kamata mu sani, mu san sallah ta wajabta akan kowane musulmi baligi mai hankali. Musulmi baligi mai hankali yake sallah ya zamanto wajibi ne a kansa. Inda ka zamanto ga ka musulmi kuma ka balaga, ga ka da hankalinka, to kasancewa sallah wajibi ne a kanka. Sai malai ce amma banda wadda take yin al'ada da jinin biki, su wa'annan in suna cikin wannan yanayi sallah ba za su zamanto wajibi a kansu ba, za su yi sallah ba. Kenan a taƙaice abin da malai yake so ya nuna mana a nan, sallah duk irin yanayin da mutum yake ciki, in dai musulmi ne baligi mai hankali, dole ne, wajibi ne, farilla ne, tilas ne ya yi sallah. Sai dai wasu mutane guda biyu wa'anda ga su da hankalinsu, kun sun balaga, kun musulmai ne, amma sallah ba za ta zamanto wajibi a kansu a cikin yanayin da suke. Su ne suwa? Mace wadda take al'ada da kuma wadda take jinin biki. Ga ta dai musulma, baliga, mai hankali, kuma amma sallah ba zai zamanto wajibi ta yi shi ba. Bal haramun ne ta yi sallah, haramun ne ta yi sallah a wannan yanayin da take ciki. Kenan su ne wa'anda addinin musulunci kawai ya yi ma wannan rangwame a wannan yanayin da suke ciki. Amma banda wannan yanayin babu wani yanayin da aka ɗauke mu mutum sallah. Matukar kana cikin hankalin kanka, kana cikin hayyacinka, sannan kuma ga ka musulmi baligi, to dole ne kai sallah. Sai dai wani zai iya ce to wani irin sallah zai iya zama to yanayin da kake ciki za ka yi sallah gwargwadon yanayin da kake cikin shi. Sawa'un a zaune ne ko a tsaye ne ko a kwance ne, yanayin da kake ciki dai za ka yi sallah. Amma zancen a ce kana cikin wani nan sharuɗa ka cika su na musulmi da kuma mai hankali da baligi, ka ce ba za ka yi sallah ba, kuma baka cikin wa'annan masu uzuri, ita ce mace mai al'ada ko mace wadda ta zamanto tana jinin biki, to wajibi ne zamanto sallah ya zamanto wajibi a kanka. Dan shi malai ce mana wa'annan mutane su ne sallah ya zamanto wajibi ne a kansu. Ka zamanto musulmi baligi mai hankali.
Amma banda mace wadda take jinin al'ada ko wadda take jinin biki. To dangane da yara, akwai wanda addinin musulunci ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummansa akan cewa a koya musu sallah kafin ma su balaga. Shine yaro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tun yana shekara 7 yake a rinka umurtarsa zuwa yin sallah, dan saboda zuciyarsa da rayuwarsa ta fara ginuwa akan sabawa da wannan sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahuma fil madaji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umurci 'ya'yanku su fara yin sallah a lokacin da suka kai shekara 7. A lokacin da suka kai shekara 7, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fara umurtansu akan cewa su fara yin sallah daidai wannan shekaru. Idan yaro ya kai shekara 7 kenan, abin da ya kamata mu yana da kyau ya mu rinka kama hannayensu zuwa da su tare da mu a masallaci. Idan kuma gida ce ta ce mace ce, uwarta ta fara koya mata yin arwalla da sallah. Ba wai ya zamanto yaro za a bar shi sai lokacin da ya balaga lokacin za a ce a fara koya mishi sallah. Dan shi za ku samu wasu yara bayan sun girma sun balaga, maimakon su kula da sallah ba za su kula da shi, domin tun suna ƙanana ba a taɓa yi sun gani, ba a taɓa sa su umarni su yi ba. Da wata hujja da su wasu iyaye suke da shi sai ake ai yaro ne bai balaga ba, ai sallah ba ta zama wajibi akan shi. Eh, ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san dan me ya ce a fara yi musu umarni su yi sallah, dan su saba da shi. Domin yaran nan idan suka saba sallah a wannan shekarun, suka kai shekara 10, tana ba ma sai ka ce ya je masallacin ba. To kai ne zai zamanto kai ma an rage maka aiki na umurtansa da wahala na tarbiyyansa. To gashi tun wannan lokacin ka gina shi akan yin sallah da kula da sallah da zuwa masallaci. Abin da ya danganci kuma arwala da sauransu, dama ka riga koya mai tun wannan lokacin, tun shekara 7 ka koya ma yaronka yadda ake yin arwala. Ko idan kana arwala ya zo ya zamna shi ma nashi da buta tare da kai, kana arwala da wannan buta shi ma yana kalla yana yi. Ko baka ce mishi ka yi yadda nike yi, shi yaro ya fi ɗaukan aiki akan magana. Kamar yadda malumar tarbiyya suka nuna, shi yaro akwai lokacin da yake wasu shekarun da ya fi ɗaukan ayyukan da yake gani akan maganganun da ake gaya mishi. Domin da za ka ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, tana ba zai yi ba. Amma da za ka zauna ya ga kana yi a koda yaushe, sai ga yana yi ba tare da ma ya sani. Dan shi wasu iyaye suna fama sai suke yaron nan bai jin magana, mun yi mai kaza, mun mai kaza, bai ji. Ko da yaushe ana hana shi ƙarya baya ji, an ce mai ƙarya ba kyau baya ji. To saboda me zai bar ƙarya? Tunda kuna ce mai ƙarya ba kyau, kuma ya ga idan kuna hira ko kuna hira da wasu abokanai ko abin da ya kamata kuna ƙarya, dan shi ma yake ɗauka wannan ƙaryar. Maganar da kuke gaya mai ba zai shiga ba, shi aikin da kuke shine zai fi shiga. Kenan dan shi addinin musulunci ya sanya mana wannan lokaci cewa idan yaro ya kai shekara 7, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu fara yi masa umarni akan yin sallah a wannan lokaci. To da yaro ya kai shekara 10 ka fara ce kai sallah bai yi ba, manzo Allah ce sai ku fara dukan su, ku fara bugun su a wannan lokacin. Bugun da aka ce ai kun ba wai ka ɗauki sanda ko icce ko bulala kai ta raba kashi kamar ka samu jaki ko jaka. Bugun da za ka yi mishi na ladabtarwa, wanda zai gane baba ya yi hushi, wanda za ta gane mama ta yi hushi, kenan wannan abun da ne ashe kuskure ne. Sannan a ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan sun kai wannan shekara 10, to ku raba a sakankannan su lokacin da suke barci. Su malama suka ce abin da ake nufi kar ku ɗora su saman shimfiɗa ɗaya, ko wani a ba su shimfiɗar shi daban, ko wani a shimfiɗa mai tabarman shi daban, ko katifar shi daban, ko mantalan shi daban. Wasu suka ce a'a, in ma ɗaki ɗaya suke, idan akwai hali ka canza musu ɗaki, su wanga na wannan ɗaki, wanga wannan ɗaki. To kenan wannan shine, ko mu ce su ne wa'anda sallah ya zamanto wajibi a kansu. Musulmi baligi mai hankali, banda matar da take cikin jinin biki ko jinin al'ada. Sannan kuma manzo Allah ya mana umarni akan cewa mu umurta 'ya'yanmu da fara sallah daga shekara 7, daga shekara 10 kuma mu fara dukansu idan ba su je su kai wannan sallah. Kenan a taƙaice wannan abubuwa su ne abin da suka shafi wannan darasin namu na yau.
Wanda ana nuna mana lokaci yayi, muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai a cikin wannan darasi, Allah ya ba mu ikon yin aiki da su da kuma ba mu ladan shi. Kurakuran da muka yi da wa'anda muke ko da yaushe, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata sai zuwa darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka waɗanda suke sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan hili da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suke da alaka da ibada. Wanda alhamdulillah muna karanta ko tunatar da juna akan wannan littafi wanda ke magana akan sanin fiqhu ko sanin ibada a sauƙaƙe, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu dama ko ikon yin aiki da abubuwan da ake tunatar da mu akai. Wanda manufar wannan darasi kamar da muke faɗa a koda yaushe shine tunatar da juna akan wa'annan abubuwa ko muke nau'uka na ibada, akan mu san su ko mu san dalilansu, dan ya zamanto nau'uka daga na ibada da muke yi mu zamanto muna yin su ne ala basira, ba cikin jahilci ba, muna yin su ne kuma mun san hujjan yin haka, za mu bambanta duma da kabewa. Kenan abin da ya kamata musulmi ya zamanto ya yi cikin rayuwarsa, domin manufar halittar ɗan adam shine dan bauta ma Allah. Kenan shine zamanto duk wani ibadar da za ka yi na bauta ma Allah, ya zamanto ka san za ka bambanta abin da ya zamanto farilla na ciki da abin da ya zamanto sunna, da yadda za ka gyara ibadanka. Domin da mun dage yadda muke neman duniyan nan da wahala wurin neman duniya da faɗi tashin da muke, wallahi da a ce saman addini muke yin sa da sanin ƙoƙarin sani yadda za mu bauta ma Allah, da akan haka muke yi, da ba a samu jahili ba. Da jahilan kilgaggu ne a gari ko a unguwa ko a ƙasa ga baki ɗaya. Amma matsalar da muke da shi, za mu yi wahala, mu yi ƙoƙari wurin zuwa neman duniya da neman dukiya da neman wasu abubuwa na rayuwa ta duniya, amma sai ka zo ka binciki ibadunmu yadda muke yin sa, abin sai ya baka tausayi. Za ka ga mutum gashi ya girma, shekaru sun tahi, shekara 40 ko 30 ko 50 ko 60 ko fiye da haka, amma da zai yi arwalla a gabanka, wallahi da sai ka yi kuka ka tausaya mai. Da zai yi sallah a gabanka, wallahi da sai ka tausaya mai ka yi kuka. Sai ka yi tunani, to wa'annan shekarun da ya yi na 50, 70, 80, shekara 40 da ya yi, to dukkaninsu a ina suka ta yi wurin neman koyon wanga abu? Bai yi ba. Duk wurin me suka ta yi shekarun? Abin haushi da abin tausayi, sai ka ji duk wa'annan shekaru sun ta yi akan neman duniyar, kuma duniyar ma da za ka bincika ba ta samu ba. Duniyar ma da za ka bincika ba ta samu, ko da ma duniyar ta samu, to wannan duniyar ba ta da amfani matuƙar ba ka yi ƙoƙari da wannan samun duniyar don ka gyara ibadanka na gobe ko don ka gyara mazauninka na gobe. Saboda haka ‘yan uwa, muna tunatar da juna ko da yaushe irin wa'annan karatukan da maluma suke ko da sauran malumar da suke ƙoƙari wurin karantar da al'umma dangane da ibadodi da abubuwan suka zamanto ya kamata su sani da gyara ibada, ko ya mata yi mu yi ƙoƙarin sani wa'annan abubuwa.
Idan mun san su, fa biha wa ni'ma. Ba ce dole idan kana karatu ko kana sauraron malami dole kai ma sai ka zama mashahurin malami shahararre mai wa'azi, mai faɗakarwa, mai karantarwa. Amma kamata ya ka san abin da ya zamanto wajibi a kanka ka san shi. Malam mai ahlari yake ce awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati was siyami was zakat. Yake harko abin da ya kamata ga kowane baligi mukallafi wanda ya zamanto baligi musulmi mai hankali wanda ya san ya kamata, shine fara gyaran imaninsa, bi ma'ana ya fara sanin hukumce-hukumce na tauhidi. Me abubuwan idan na aikata su wannan abubuwan sun zamanto shirka? Me abubuwan da idan na aikata su Allah baya son su? Me abubuwan da ya kamata nisance su dangane da lamarin da ya shafi tauhidi da aqida? Idan ya san wannan ko yana cikin sanin wannan, sannan ya ce ya yi ƙoƙarin sanin yadda zai gyara ibadunsa. Ta ya? Ta sanin hukumce-hukumcen sallah da azumi da zakka da tsalki da sauransu. To don ganin haka 'yan uwa muke tunatar da juna akan waɗannan nau'uka na ibada, ko muke sanin ibada a cikin sauƙi. Ka san yadda za ka yi wannan sallah a cikin sauƙi. Ka san wannan abin da kake na sallah sunan shi kaza, wanga abin da kake shi ma sunan shi kaza. Ba wai ka zo kana sallah ba za ka bambanta farilla da wajibi da sunna da mustahabbi da abin da ke ɓata sallah, da kuma idan sallah ya ɓaci ya za ka gyara sallar taka ba ka sani ba. Sai dai ka gama kwaɓa-kwaɓanka gobe ka zo ka yi tambaya, ran nan na yi sallah na yi kaza, me hukuncin haka? To da ka nemi sani da ka gyara ma kanka shi. Idan malami ya ce maka kuma sallar ba ta yi ba, dole ka je ka canza. To kana nan ko da yaushe sai dai ka yi ta abu ana tambaya, kana tambaya ana ce ka je ka yi ta maimaita sallah. Don haka yan uwa muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya sanya mu kar mu zamanto daga cikin waɗanda suka gafala suka rabkana dangane da neman ilimi na sanin ibada da za su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mu roki Allah ko da yaushe akan cewa duk yadda za mu nemi duniya to kar ya sa mu rafkana dangane da neman ilimin lahira da ilimin yadda za mu gyara ibadunmu. Wannan kamata ya ko cikin sallah muke mu yawaita yin wannan addu'a. Kar mu bari duniyar na ya zamanto ta shiga cikin zukatanmu, maimakon ibadun za su shiga cikin zukatanmu mu nemi duniya don ya taimaka mana da wurin samun gyaran wa'annan ibadu. A kar mu zamanto muna yin haka, amma za ka samu wasu akasin za su zamanto duniyar za su shiga cikin zukatansu, ibada kuma ba a san komai a kai. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Dangane da haka alhamdulillah mun fara bayani akan sallah. Mun fara bayani akan sallah tunda mun gama bayani akan tsalki da abubuwan da suka shafi tsalki da sauran hukumce-hukumcen da suke da alaka da wannan. Mun fara bayani akan yadda ake yin sallah, ko mu ce abubuwan da suka zamanto suka wajabta ga wa'anda suka zamanto ya kamata su yi sallah. To yanzu malam zai fara mana bayani akan sharuɗan sallah. Sallah tana da sharuɗai. Sharaɗi shine wanda dole sai ka cika shi kafin ma ka fara sallah, sai ka cika wannan abun. Sannan idan ka cika wa'annan sharuɗa, idan ka zo za ka yi sallah sai mu ce to ka san sallah tana da farillai fa. Akwai wasu abubuwa da sunan su farillai ne na sallah. Wasu malama suna kiran su gimshikan sallah. Sallah ba za ta taɓa yiwu ba idan babu wannan gimshikai, ko da guda ɗaya ne babu, dole sai ka kawo wannan gimshikai. Akwai wasu abubuwan da ake kira wajibobin sallah, ko mu ce sunnonin sallah, dole wannan abin shi ma ka kashi, amma idan babu ta ka iya gyara sallar. Akwai abubuwan da aka ce mustahabbai, wa'anda idan ka zo da su kana da ladan haka, idan baka zo da su ma babu laifi, sallar ka tana nan. Kenan abu na farko da malam ya fara mana bayani ya ce sallah tana da wasu sharuɗa wanda ya kamata kowane musulmi ya san su. Sharaɗi na farko, duk wanda yake so ya sallah, abu na farko ya kamata ya zamanto musulmi ne. Ya kamata ya zamanto musulmi. Kenan kahiri da zai ce ni zan yi sallah kuma amma ba zan bar wannan kafircin da nake ba, wannan ba za a karɓa ba. Dole ya kamata yana so a karɓi wannan sallah to ya musulunta, ya zamanto musulmi. Sharaɗi na farko ga wanda yake son sallah ko ga wanda sallah ya zamanto wajibi a kan shi, ya zamanto musulmi. Bayan ya zamanto musulmi, ya zamanto mutum ne mai hankali. Ya zamanto mutum ne mai hankali, ba wai mahaukaci ko ya zamanto wani wanda ya zamanto hankalinsa ya fita. To dole ya zamanto sai kana cikin yanayinka Na hankali za ka yi sallah. Bayan ka zamanto musulmi, ka zamanto kana cikin yanayinka na hankali. Sannan bayan haka ka zamanto kuma mutum ne wanda ya zamanto ya balaga. Ka zamanto wanda ya zamanto ya balaga. Domin sallah ba ta wajabta ga yaro ƙarami. Bancin yaron da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai a koya musu, a fara umurtansu da yin sallah lokacin da suke shekara 7. Yake idan sun kai shekara 10 a fara dukansu idan suka bar sallah. Kenan bayan ka balaga. Sannan kuma yana daga cikin sharuɗan sallah shine yin tsalki daga hadasi babba ko ƙarama. Sawa'un idan baka da arwalla ka yi bawali ne, dole sai ka yi arwalla kafin kai sallah. Wannan sharaɗi ne na kafin sallah. Idan kuma ka yi bayan gida ne, ka je bayi, dole kuma sai ka yi arwalla. Idan kuma janaba ta kama ka, dole sai ka yi wanka. Kenan abin da ake nufi a nan dai, sallah ba ta yiwuwa babu tsalki. Kenan yana daga cikin sharuɗan sallah ya zamanto kana da tsalki. Daga cikin sharuɗan sallah kuma da mala ya gaya mana ya ce shine shigowar lokaci. Domin sallah idan lokaci bai shigo ba, za a ce sallar ta zamanto wajibi a kanka. Misali ƙarfe 10 na safe, idan an ganka kana yawo, wani ya isa ya tsaye da kai ya ce maka wani ka ji tsoron Allah, ka ce meye, sai ke ba za ka yi sallah a zuhur ba. A'a, saboda me? Saboda lokacin wannan sallah a zuhur bai shigo ba. Ko da ganka kana buɗe shagon kana kasuwanci, babu wanda ya isa ya kama ya zo wurin ka ya ce maka wani ka ji tsoron Allah, ya kamata ka bar wannan kasuwanci. Ƙarfe 10 na safe ya ce maka ka bar wannan kasuwanci ka je ka yi sallah a zuhur, sai ka ce wannan aje a duba hankalinsa. Ta yaya za ka umarce ni na yi sallah a zuhur a wannan lokaci na ƙarfe 10 na safe? Amma da za a kira sallah a zuhur, kana nan kana kasuwanci, ka ki ka rufe shagonka, idan wani zo ya maka wannan nasiha, ba za a ce mishi dan me ya maka wannan nasiha, domin wannan lokacin sallah wajibi ne akan ka kai. Kenan wannan yana daga cikin sharuɗan sallah, ya zamanto shigowar lokacin sallah. Shine malai ce mana bai halitta ba, sallah ba ta inganta ga wanda ya zamanto ya yi sallah kafin lokaci. Ka ce to ni gaskiya ni yau ƙarfe 1 ko lokacin sallah azhur ko la'asar ina ban da dama, to yanzu tunda zan ina so na yi wasu ayyuka, tun yanzu zan zo na yi sallah azhur na yi la'asar na haɗa kawai. Ga ka kun ba matafiyi ba, bale wanda za a ce maka ya halatta ka haɗa wannan salloli idan lokacin ɗayan su yayi. Domin ko matafiyi kace bai halatta ka haɗa sallah azhur ko ka yi azhur kafin lokaci ba, ko ka yi la'asar kafin lokacinsa. Amma in dai la'asar ya kai ko azhur ya kai, ya halatta ka haɗa azhur da la'asar. Amma a ce ƙarfe 10 na safe ko abin da ya kama da haka kafin ɗayan sallah lokacin sayi shine azhur, ka ce za ka haɗa wannan sallolin, bai halitta ba, ko da matafiyi ne kake. Dole sai lokacin sallah azhur ya shigo. Ko ka ce za ka haɗa magariba da isha'i bayan la'asar, ko da matafiyi ne bai halitta ba. Amma idan lokacin magariba ya shigo, ya halitta ka haɗa magariba da isha idan kana matafiyi. Amma haka kurum baka balaguro, baka tafiya, baka komai, ka ce kawai yau dai kana son ka haɗa salloli nan dan ka huta yau ga inin nan, domin baka da dama, aiki ya ma yawa gida, ko aiki ya maka yawa a ofis, ko aiki ya maka yawa a kaza, ko kasuwanci baka da dama. Idan ka shiga shago, mutanen da ke zuwa sayan kaya za su cika maka shago, kai kuma baka son ka kore su lokacin sallah idan yayi, sai ka ce to bari na haɗa sallolin gana tun da sahi, zan yi azhur na yi la'asar na huta. To wannan ya ce duk wanda yayi sallah kafin lokaci baya da sallah. Sannan kun bai halatta mutum ya jinkirta sallah ba tare da uzuri. Uzuri kaɗai ne idan kana da shi, wannan idan ka jinkirta sallah baka da laihi. Amma haka kurum ka jinkirta sallah, wannan haramun ne, bai halitta ba. Bari wasu maluma suka ce idan mutum ya jinkirta sallah ba tare da wani uzuri, zai zama to yana ɗaya daga cikin mayya-mayyan kaba'ir, mayya-mayyan zunubai, mayya-mayyan zunuban da ya kamata mutum ya yi ta neman Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Kenan abin da ya kamata ‘yan uwa ya zamanto sallah mu kula da shi a cikin lokacinsa. Kar son zuciya ya sanya mu ana gani ana sallah ka jinkirta sallah, ka ce kai ba za ka yi sallah a lokacin sallan ba. Wai tunda wai kai kana da ƴan uwa, kana da wa'anda suka zo sayan kaya, wai kai kar ka ce musu wai su hita su ba ku shago. Don shi wallahi alhamdulillah, ƙasar Saudiya da za ka je wannan kasa mai tsalki, za ka ga ana kiran sallah, za ka ga Komai sayayyan da za ka yi ma wannan mai shago, zai ce maka kai haƙuri da Allah mu je mu yi sallah. In ka ce mishi a'a ni ho bayan sallah ba zan dawo, sai ce to ya zan yi maka ne an kira sallah. Ko ya zamanto ana dab da kiran sallah, kai ka shigo za ka sayi kaya a wurin shi, sai ka ce wani ina son sai ki a ba ka shigo da Allah, ya dawo bayan sallah. In ka ce mishi sauri nake domin ba zan so in sa, sai ki to ya zan yi maka ne lokacin sallah yayi. Kun ba wannan zai hana shi ya samu ciniki ba. Gashi nan kuma Allah sai ya ta mishi albarka a cikin dukiyarsa. Amma mu za ka ga mutum yana da shago, lokacin sallah babu ma kowa a cikin shagon shi, amma yana tunanin ce a'a ai yanzu in wasu sun rufe shagunansu suka je sallah, ni kuma ni kaɗai da shagona a buɗe lokacin nan. Akwai masu wannan, kun musulmi lokacin sallah baya zuwa sallah saboda me? Yana ga sauran ƴan uwansa masu saida irin wannan kayan da yake saidawa, idan suka rufe suka je sallah to shi kaɗai zai tsaya lokacin. Kenan duk wanda ya zo wannan lokaci shi zai zama to gani yake ya samu garaɓasa, zai kwashe wa'annan kwastomomi su sai kaya a wannan lokacin. Saɓani wa'annan ƙasashen da muka ka misali, za ka zo komai kuɗin da zaka zo da shi za ka sai kaya, zai ce maka kai haƙuri bayan sallah ka dawo. Idan kana ciki zai ce malam kai haƙuri ka hita, an kira sallah. Kenan yin sallah a cikin lokacin sallah idan ya shigo yana ɗaya daga cikin sharuɗan yin sallah. Kenan sallah ba za ta wajaba a kanka ba kafin lokacin sallah ya zo, amma lokacin sallah yana zowa, to ya sallah daga wannan lokacin sallah ta zama to wajibi a kanka. Daga cikin sharuɗan wannan sallah shine malam ya ce rufe al'aura. Mutum ya zama to ya rufe al'aura gwargwadon iyawarsa, ta yadda wannan abin da zai rufe al'aurarsa da shi ba zai bayyana jikinsa ba. Kamar ya gwargwadon iyawansa, tunda tana yawa wani baya da wani abin da zai rufe al'auransa da shi. Talauci ta kai mai ta kawo, baya da komai sai wani karamar zane, wannan zanin da zai ɗarme shi ba zai rufe dukkanin al'auransa ba. Al'auran namiji shi kuma shine daga ina? Daga cibiyarsa zuwa guwawunsa. Daga cibiya zuwa guwawunsa, wannan shine al'auran namiji. Amma duk da cewa an fi so mutum idan zai yi sallah kar ya yi sallah daga cibiya, ya ɗarme daga cibiya zuwa guwawunsa kawai, ya ɗora wasu abubuwa a saman kafaɗunsa, bi ma'ana ya ɗauki zane ya ɗora saman kafaɗunsa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan cewa mutum ya yi sallah cikin riga ɗaya ba tare da ya ɗora wani abu a saman kafaɗunsa ba. Kenan al'auran namiji shine daga cibiya zuwa guwawunsa. An fi so kuma ya zamanto ya ɗauna wani abu daga kafaɗarsa zuwa ƙasa, ko wata riga ko wata singileti ko wani abin da ya kama da haka, ko ɗarin zane zai ɗarma ta kafaɗarsa. Kenan rufe al'aura sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah. Ita kuma mace fa, mace ita kuma al'auranta dukkanin jikinta al'aura ne kakaf baki ɗaya, sai kawai tafin hannunta da fuskanta idan tana sallah. Kenan mata idan suna sallah dole ne, wajibi ne su rufe har ƙafafuwansu, zanen su sabke zanen ya je har ƙasa yadda zai rufe ƙafafuwan, tunda ƙafa tana daga cikin al'aura na mata. To hannayen nata fa, tafin hannunta da huska, to shi ma maluma suka ce in dai akwai wa'anda suka zamanto ba maharamanta ba, wasu mazajen da suka zamanto a janabai ba maharamanta ba ne, to shi ma wannan lokaci wajibi ne da fuskan da hannun duk ta rufe, kar a ga komai a jikinta. Kenan tafin hannun da fuskar da aka ce su kaɗai ake buɗewa lokacin sallah idan mace tana sallah, ana nufin idan tana tare da maharamanta, ko idan babu baƙo wanda ba maharaminta yana tare da ita. Amma in dai akwai baƙon huska wanda ba maharaminta ba ne, to wannan dole ne, wajibi ne ta rufe wannan fuska da tafin hannunta. Wannan shine malam ya ce mana daga cikin sharuɗan kuma na sallah, shine malam ya ce shine nisantar najasa a jikinka da inda za ka yi sallah da kuma tufafinka. Wannan wurare guda uku dole ne ya kamata mu zamanto mun kula da su. Idan za mu yi sallah mu tabbata cewa wurin da za mu yi sallah, abu na farko wurin nan mai tsarki ne. Abu na biyu, mu tabbata cewa a jikinmu babu wani ƙazamta. Sannan kuma mu tabbata cewa rigar da muka sa ko zanen da muka ɗaura ko riga a bayar da muka sa Ko jallabiyar da ka sa, ka tabbata cewa babu najasa tare da wannan jallabiya. Domin wannan umarni ne daga Allah subhanahu ta'ala wurin cewa mu tsalkake tufafinmu da jikunkunanmu da inda za mu yi sallah lokacin da za mu yi sallah. Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir, da kayan da za ka yi sallah da su da inda za ka yi sallah ka tsalkake su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga mana cikin wani hadisi cewa tanazzahu anil bawli fa inna amata azabil qabri minhu. Yake ku nemi tsalki da tsalkakawa daga bawali, domin mafi yawanci wanda ake ma azaban kabari dalilin rashin tsalkin da suke na wajen yin bawali ne. Mutum sai ya je bawali yayi a tsaye, bawali yana yin sa kuma yana tafiya yana dawo a jikinsa, bai damu ba. Ko kaga mutum ya zo wurin da ya zamanto akwai ƙazamta, maimakon ya janye tufafinsa kafin ya biyan bukatarsa, bai damu da wannan, ya zauna ya biya bukatarsa, tana wa kuma wani da ya bawali a wurin rigan nasa zai taɓi wannan fitsarin. Kenan kamata ya yi mu kula, domin manzo Allah ce mafi yawanci azabar da ake ma mutane musulmai a cikin kabari yake dan saboda rashin kula su da suke wurin bawali, ba sa kula yin tsalki a wurin bawali yadda ya kamata. Dan shi manzo Allah ce tanazzahu anil bawl fa inna amata azabil qabri minhu. Ku nemi tsalki, ku yi kula, ku kula sosai lokacin da kuka je bawali akan cewa ku kula da kayanku da jikinku, domin mafi yawanci azabar da ake na kabari dangane da wannan na bawali ne. Haka kuma ya gaya mana yana daga cikin sharuɗan yin sallah shine fuskanta alƙibla. Ya zamanto ka fuskanci alƙibla. Kenan fuskanta alƙibla har yanzu ba a shigo sallah ba, abubuwan da ake zadanga yana faɗin su ne, dole ka cika wa'annan sharuɗan kafin ka fara sallah. Ka zamanto musulmi mai hankali, ka zamanto ka balaga, kana da tsalki, sannan kuma ka rufe al'auranka, sannan lokacin sallah ya shigo, sannan ka nisanci dukkan wani nau'i na najasa a jikinka da riganka da kuma inda za ka yi sallah, sannan kuma ka fuskanci alƙibla. Wa'annan duka sharuɗa ne da za ka gyara su, ka gindanya su, bi ma'ana ka shirya su, ka cika su kafin ka yi sallah. Sai ka cika wa'annan duka kafin lokacin sai ka zo ka yi sallah. Kenan ɗaya daga cikin wa'annan idan ya zamanto baka cika shi, baka cika sharuɗan sallah ba, sallarka tana da matsala. Ka zo ka yi sallah babu tsalki, babu sallah, tunda baka cika ɗaya daga cikin sharuɗan sallah ba. Ka zo ka yi sallah baka rufe al'auranka, babu sallah, tunda baka cika ɗaya daga cikin sharuɗan sallah ba. Ka zo ka yi sallah baka fuskanci alƙibla ba, babu sallah, tunda baka cika ɗaya daga cikin sharuɗan sallah ba. Ka zo ka yi sallah ya zamanto baka balaga ba, yaro ƙarami, ba za a ce baya da sallah, amma zai zamanto ladan wannan sallah ba za ta zamanto wajibi a kansa wannan lokaci. Ko ka zo ka yi sallah ya zamanto baka rufe al'auranka ba, ko ka zo ka yi sallah baka yi sallah lokacin da lokacin sallah ya shigo, kafin lokacin sallah ya shigo ka yi sallah, shi ma babu sallah, tunda baka cika ɗaya daga cikin sharuɗan sallah ba. Dan shi malai ce mana wannan yana daga cikin sharuɗa na sallah shine fuskanta alƙibla. Allah subhanahu wataala yake ce fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. A cikin wani hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qumta ila salati fa asbigh al-wudu thumma istaqbil al-qibla. Yake gaya ma wani daga cikin sahabbansa cewa idan ka tashi zaka yi sallah to ka cika alwarla. Bayan ka cika arwallanka to wannan lokacin sai ka zo sai ka fuskanci alƙibla ka fara sallah. Kenan umurtan cewa idan ka zo sannan ka fuskanci alƙibla shi ke nuna cewa dole ne, tilas ne, wajibi ne zaman to ka cika wannan sharaɗi. Kar ka ce a kai ko da yaushe gabas kake kalla, yau kai za ka ɗan canza ka kalli yamma ko kalli kudu ko arewa. Kenan wannan yana ɗaya daga cikin sharuɗan sallah. Daga cikin sharuɗan sallah kuma malai gaya mana ya ce shine niyya. Duk da cewa wasu malama suna kawo su daga cikin farillai ko mu ce wajibobin sallah. Shi ne malai ce yana daga cikin farillai ko mu ce sharuɗan sallah ya zama to sai ka yi niyya. Kafin ma ka yi sallah kenan za ka yi niyyar sallar da za ka yi, ba tare da ka yi furucin wannan niyya ba. Saboda ba a taɓa samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko sahabbansa da magabata, tunda duk suna koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun zo mu kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah.
Manzo Allah da ya faɗi haka kuma ba a taɓa shi ko so ɗaya manzon Allah ya furta niyya da bakinsa cewa nawaitu Allahumma salatu zuhuri ko wani abin da ya kama da haka. Bai taɓa faɗa ba. Kenan bai kamata ba idan za ka yi sallah ka furta ni abin da yake cikin zukatan ka ce bar ka hiddo niyya. To wa za ka faɗa ma? Wanda kake so ka faɗa ma shine wa? Shine wanda ya alamu kha'ina, wanda Allah subhanahu wataala yake gama cikin wannan aya, yake cewa ya san abin da ke cikin zukatan bayinsa. Ya san abin da ke cikin zukatan bayinsa. To shine zaka zo ka ce wai kai ka faɗa mishi abin da zaka faɗa. Kenan yin haka ya zama to saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kenan ya kamata yayi wa'annan sharuɗa idan zaka yi sallah dan uwa, ka tabbata cewa wa'annan sharuɗa ka cika su. Kenan daga yau ka san me wai sharuɗan sallah da ake cewa, ka san kuma cewa wa'annan abubuwa tilas ne ka cika wa'annan sharuɗa kayan kai sallah. Ka zamanto musulmi mai hankali baligi, ka rufe al'auranka, sannan kuma kana da tsalki, sannan ka fuskanci alƙibla, ka nisanci dukkanin kazamta a jikinka da tufafinka da inda za ka yi sallah, sannan kuma ka fuskanci alƙibla, sannan kuma ka yi niyyar sallah da za ka yi ba tare da ka furta wannan niyya ba. To wannan su ne a taƙaice sharuɗan sallah da muka yi magana a kansu a yau, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaka mana, ya ba mu ladan kuma da ikon yin aiki da wa'annan abubuwan, kuma da kiyaye su da sanin su daga yau ya zamanto ba za mu manta su ba, kuma da cika su a lokacin da za mu yi sallah. Kamar da muke roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai ya ba mu ladan shi da kuma ikon yin aiki da shi. Kurakuran da muka yi muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata sai zuwa darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.